Kamar yanzu akwai lokacin da ina tahowa daga Gabasawa zuwa Gezawa, sai na tarar da yaro yana tafiya a ƙasa 12 rana. Ina za shi? Wai makaranta za shi, saboda babu makaranta kusa da shi. Idan makaranta tana kusa da yaro, yaro zai je makaranta. Idan yaro bai je makaranta ba, ba zai yi ilimi ba. Idan bai ilimi ba, ba zai samu abin yi ba. Idan bai samu abin yi ba, ya shiga duniya kenan. Sunana Barista Amina Ummul Khair Ibrahim Bibi Faruk. Ni lauya ce. A yanzu kuma ina takarar majalisa tarayya a ƙarƙashin jam'iyyar PDP mai alamar lema ta mazaɓar Gezawa da Gabasawa. Waɗansu daga cikin dalilan da isa nake son in yi wani na so in shigo wannan takarar kuma na shigo takarar shine gaskiya in an kula sai a ga babu mata daga wurarenmu da yawa da suke fitowa a cikin majalisun nan. Majalisar nan kuma ta doka ce. Dokoki ake zuwa a yi, wanda dokokin nan in an yi su kuma za su shafe mu. To misali yanzu maƙwabtanmu da suke kudu, su nasu matan suna fitowa, kuma an tashi dokokin nan irin dokokin da su suka sani, suka saba, suka sani na aƙidarsu da addininsu da yadda rayuwarsu take, irin ta suke yi. Mu babu irin mu ɗin da muke da za mu je mu ce mu ma ga irin tamu dokar da muke so, ko kuma an fito da wata dokar da muka ga za ta shafi aƙidar mu ko kuma ba yadda za mu tafiyar da rayuwar mu ba ne ba, ba ma nan balantana mu ce ba za a yi haka ba ko kuma ba haka muke so ba. Sannan kuma an duba da cewa mata gaskiya an bar mu a baya, kan ma dai matan arewa. Matan arewan nan kuma kamar yanzu a shiyan mu, mu ne muke ba da yawancin ƙuri'u. Kuma duk wani mai neman misalin shugaban ƙasa ya san cewa idan bai samu ƙuri'un arewa maso yamman nan ba, to da ƙyar ne zai kai. To a ce kuma a cikin waɗannan rabin su wai cewa ba su da wasu wakilai, sai na ga gaskiya akwai naƙasu a wannan, ya kamata mu gyara haka. Idan Allah ya sa na samu, insha Allah kuma zan je majalisar nan. Ran da na je, babban ƙudurin da zan fara yi dama akan abubuwa guda uku ne gaskiya. Akwai ilimi, akwai lafiya, akwai kuma neman sana'a da 'ya'yanmu da matanmu ba su da shi gaskiya. A sama musu abubuwan yi, kowa ya tsaya da ƙafafunsa. A matsayina na mace da na fito daga wannan shiya, ina fuskantar ƙalubale gaskiya kamar na harkar siyasa nan da ake ganin cewa mace bai kamata ta fito siyasa ba. Wasu suna ganin kuma a rashin sanin su cewa wai ai idan na fito neman wakilci kamar na fito neman mulki ne. Shi wakilci daban ike, mulki daban ike. Ni yanzu 'yar aike ce. Saboda haka duk abubuwan da mutane na suke so a mazaɓanmu shine zan zauna in ce na zo nan na yi ƙudurin kuma na kawo musu kayan su. Ni ba mulki na zo yi ba. Wannan ya kamata a ce mutanen mu an fara fahimtar shi. Banda cewa kuma idan mace ta fito za ka ga wasu sai ana ganin ta kamar ba matar kirki ba ce ba. To ni kullum ce musu nake da mijina da 'ya'yana, shekara ta yanzu 42 a cikin gidan mijina, da 'ya'yana da jikokina da surukaina, kuma duk inda na tashi harkar siyasar nan in na tafi kamfen, magariba ba ta yi min a waje.